بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزداة نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، منهم أبو بكر الصديق السابق بما وقر في قلبه من الإيمان، وعمر معز الدين بقوته وقهره، وعثمان ذي النورين الصابر في حلوه ومره، وعلي بن عمه وصهره، وعلى سائر أصحابه مصابيح الدجى ومن تبعهم بإحسان وقتفى أثرهم وسار على ناجهم إلى الدين. فاللهم اجعل كل أعمالنا وأقوالنا خالصا لوجهك الكريم، ولا تجعل للشيطان فيه حظا ولا نصيبا، وارزقنا خير الآخرة والأولى. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai komai mai cikakken iko, wanda ya ƙara raya mu a cikin wannan yammaci na Asabar, 17 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina na shekara ta 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2022 miladiya. Allah ya ƙara raya mu a cikin wannan masallaci, Masjidu Sani Dauda, wajen gudanar da muhadara wanda babban malaminmu Sheikh Dr. Mansur Isa Yalwa zai gabatar akan darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam na ɗaya, wanda gobe in Allah ya kai mu akwai muhadara a masallacin Khalid bin Walid wanda Malam Ibrahim Almadani yake jagoranta a wannan masallaci, shine darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu. To wanda ya ji wannan, to karatun ba zai cika ba sai ya bi wancan, saboda shine karo na biyu. Malam zai gabatar da karatu, Allah ya karɓa mana a matsayin ibada, sa'annan kuma ya saka mana gabaki ɗaya da gidan aljanna. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, taron al'umma da muka haɗu a wannan masallaci, baitun min buyutillah, masallaci na ASD da ke nan birnin Kaduna, jihar Kaduna, Najeriya, ina mana lale da marhaba da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'abocin ni'ima da falala, da ya sake ba mu dama muka haɗu da ku a wannan masallaci bayan darasin da muka gabatar a kwanakin baya.
Mun yi alkawari cewa da yardar Allah za mu sake dawowa mu gabatar da darasi na musamman, wanda ba darasi ba ne na kicibis irin wancan lokacin. Darasi ne na musamman wanda muka ware, muka keɓe, muka kuma tsara shi domin wannan masallacin kuma domin wannan ranar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana katari ta yadda za mu amfana da abin da za mu karanta, ya kuma amfanar da mu da abin da za mu ji, ya kuma sa ya zama mana mai amfani duniya da lahira. Maudu'in muhadarar mu a yau shine khasa'isun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wato darajoji na musamman da keɓantattun matsayi na musamman da kuma falaloli na musamman irin waɗanda Allah ya yi tagomashi da su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda bai ba wa wasu ba, sai shi kaɗai ya keɓe shi da su. Annabinmu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani kuma muka yi imani da shi, ɗaya daga cikin abin da ke lizimtuwa a ciki shine ƙaunarsa da girmama shi da yi masa biyayya. To, ɗaya daga cikin abin da ke ƙara girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zukatanmu da kuma ƙara mana shauƙi zuwa gare shi da kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen biyayya gare shi shine sanin darajojinsa da matsayoyi na musamman waɗanda Allah ya keɓe shi da su. Haƙiƙa ka yi imani a ranka, ka kuma ji a kunnenka, ka kuma furta da harshenka cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi maka kowa. Amma ta yiwu da za a tambaye ka ka ba da fashin baƙi akan yaya darajar tasa take, yaya matsayin nasa yake da ya bambanta da sauran mutane, ba dole ba ne ka iya ba da misali daki-daki a kansu. Wannan shi ya sa muka gane muhimmancin mu fito da waɗansu waɗanda dama za ta bayar a irin wannan lokaci ƙanƙani, mu faɗi waɗansu daga cikin darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangijinmu ya shaida, kuma muna fata shi ɗin ya zama shaida, mala'ikunsa da sauran muminai su shaida cewa muna ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ɗaya daga cikin abin da zai ƙara tabbatar mana da wannan shaida shine mu rinƙa faɗa, muna kuma yaɗawa, muna karantarwa da darajoji da matsayinsa na musamman wanda ya ƙere kan kowa, wanda kuma zai iya zama ƙalubale ga duk wanda yake ji akwai wani da zai bi, ko akwai wani da zai ƙaunata, ko akwai wani da zai girmama a duniya wanda yake da darajoji irin na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ɗai Allah bai taɓa halittar mai daraja irinsa ba, kuma Allah ya gama halittar masu daraja tun da ya gama halittarsa. Daga kansa ne dukkan daraja ta ɗan adamtaka ta ƙare, daga kansa ne dukkan daraja ta annabtaka ta ƙare. Idan ka je gare shi, ka je magaryar tuƙewa a daraja da duk wani mutum ko annabi zai iya kaiwa. Wannan dalilin ya sa muka kasa wannan darasi kashi biyu: khasa'isun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam baina sa'irin nabiyyin, da kuma khasa'isun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bainan nasi ajma'in. Darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na musamman da ya yi fifiko da su saman dukkan annabawa, da kuma darajoji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi zarya da su saman dukkan mutane baki ɗaya. Waɗannan maudu'ai guda biyu ba za su yi mu yi su a majalisi ɗaya ba, shi yasa a majalisin yau za mu ɗauki darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na fifiko da ya ɗara dukkan annabawan Allah. Darasin gobe kuma in Allah ya so, na masallacin Khalid ibn Walid, Shi kuma akan darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkan mutane baki ɗaya. Hakika annabinmu sallallahu alaihi wasallama annabi ne kuma shine cikamakin annabawa, amma ba daidai yake da sauran annabawa ba. Idan ana labarin jerin gwanon annabawa, lallai za a sa shi a ciki, amma shi ba ɗaya yake da su ba a cikin layi, yana gaba ne suna bin sa. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka. Eh, shi ma yana cikin annabiyin. Sa shi a cikin annabawa ataful khas ne alal am. To amma duk da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kere sauran annabawan a cikin waɗansu darajoji na musamman da za mu ji su a yau cikin yardar Allah. Na yi ƙoƙarin ciro mana domin in taƙaita darajoji guda bakwai ne, duk da cewa darajojinsa a kan sauran annabawa ba za ka iya lissafa su a majalisi guda ɗaya ba, amma ga mafifitan wato shahara daga cikinsu kamar haka. Na farko, annabinmu sallallahu alaihi wasallam shi ne daga cikin annabawa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aike shi zuwa ga dukkan halittu gaba ɗaya. Dukkan annabawa da Allah ya aiko a baya, Allah Maɗaukakin Sarki yakan aiko shi ne zuwa ga mutanen garinsu, mutanen ƙasarsu, mutanen zamaninsu. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya zaɓe shi, sai ya zaɓe shi a garin Makka aka haife shi, amma shi ba na Makka ba ne, shi na dukkan duniya ne. Wannan dalilin ne ma ya sa ba a Makkan ne hasken annabtarsa ya tsaya ba. Ya yi waɗansu shekaru a Makka, amma ya koma Madina, Allah ya cika hasken a can. A can ne ma Allah ya gama cika addinin, domin Allah ya nuna cewa duk da cewa an haife shi a Makka, amma shi ba na mutanen Makka ba ne kawai. Ya rayu a cikin garin Makka, ya rayu a garin Madina, amma kuma saƙonsa da annabtarsa na dukkan duniya ne baki ɗaya, kuma na dukkan jinsin bil'adama ne baki ɗaya, Larabawansu da Ajamawansu, fararensu da baƙaƙensu, mazajensu da matansu, manyansu da ƙanana, na kusa da na nesa, na zamaninsa da kuma wanda za su zo gaba, litunzira bihi wa man balag, da dukkan mutanen da ya same su suka yi rayuwa tare, da dukkan waɗanda za su zo har zuwa ƙarshen duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa dukkan annabawa ba wanda ya shahara ta fuskar aikin da aka bashi da kuma jurisdiction ɗinsa na adadin mutane ya kai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani annabin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, mutum 100,000 ne ko ɗan kaɗan da suka fi haka yawa, amma shi babu iyaka akan nasa. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, kai ba mu aiko ka ba sai zuwa ɗaukacin kacokan ɗin mutane baki ɗaya. Wannan duniyar tamu a yau tana da al'umma kusan biliyan 8. Yaya take a gobe? Yaya take a jiya? Yaya take shekara 1400 da wani abu da suka wuce? Duk waɗannan mutane ila an yaritha Allahul arda wa man alaiha, dukansu al'umman Muhammadun Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi da Allah ya masa wannan gatar. Amma saboda Allah ya ga zai iya, sai Allah ya ce na aiko ka zuwa ga mutane baki ɗaya, kai ba ma mutane ba, duk wata halitta a duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni an aike ni wa ursiltu ilal khalqi kafa, ni an aike ni ne zuwa ga halitta gaba ɗaya, ba dole sai bil adama ba. Imamu Muslim ya ruwaito wannan daga Abu Huraira. Dama Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kai ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga dukkan talikai. Talikai kuwa ba jinsin bil adama ba ne kawai. Shi yasa yau zaka ji shi a cikin mutane gaban Abubakar da Umar da Usmana da Ali, gobe ka ji shi a tsakanin al'asharatul mubashsharuna bil janna, jibi ka ji shi a cikin mutanen da aka yi yaƙin Badar da su 300 da wani abu, na gaban ka ji shi a cikin mutanen da suka yi yaƙin Uhud kusan mutum 1000, gaba kuma ka ji shi a cikin mutanen da aka yi bai'atu Ridwan da su mutum 400,000, daga baya Ka ji shi a cikin dukkan al'ummarsa waɗanda ya yi aikin hajji da su kusan mutum 120,000. Yau kuma gashi kana ji mabiyansa sun kai kimanin biliyan 2 waɗanda suka yi imani da shi kenan, banda sauran waɗanda suka ƙi shi, duk da cewa su ma an aiko masa su ne, an aiko musu shi ne, banda kuma sauran halittu da za ka ji shi a yau a cikin mutane, gobe ka ji shi a cikin aljannu. Wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni yastami'una alquran. Jibi kuma ka ji shi yana magana da dabbobi, ka ji ya ce wannan dabbar ta kawo kuka akan cewa wanda ya je ya kama ta ya kulle ta ya hana ta damar fita, alhali tana da ‘yarta, ita kuma an kamo ta an bar ‘yar. Manzan Allah ce ina mai ita ya sayar mun ta koma zuwa ga ‘yarta, mai shi ya ce na baka. Manzon Allah ya ce je kiki je wurin ‘ya'yanki, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba su kaɗai ba, har sauran sandararrun halittu zaka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama nasu ne, kamar yadda ka ji akan kututture na itacen dabinon da ya riga ya bushe, an daina amfani da shi, ya mutu, amma yana kuka har ana ganin hawaye yana zuba saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama nasa ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ka ji shi a inda kowa ke ƙoƙarin gudu, idan zaka yanka dabba tana gudu tana kuka, sai dai a kamo ta da ƙarfi, ƙatti su zo su riƙe, tana ƙoƙarin za ta kada mutane, shi kuma yana ƙoƙarin yanka dabba ta gabanta tana miƙo wuyanta tana so ita ya fara yanka ta, kamar yadda ya riƙa yi a lokacin da yake yanka dabbobinsa na hadaya a lokacin hajjin bankwana. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wani annabi ne ka taɓa ji Allah ya bashi wannan farin jini, ba wurin mutane ba, ba wurin aljannu ba, ba wurin dabbobi ba, har wurin sandararrun abubuwa da zaka ji sahabi yana cewa muna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cin abinci amma muna jin abincin yana tasbihi. Wannan sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani annabi da Allah ya bashi wannan daraja da zai zama farin jininsa ya game ba kawai mutane ba har sauran halittu gaba ɗaya. Shi da kansa ya ce ina tuna lokacin da ina Makka, idan ina tafiya ina jin duwatsu suna mun sallama. Wannan shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Babu wata halitta face annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna masa cewa kai shugabanta ne kuma tana yin ka. Wannan wato daraja ta farko tana nuna mana cewa idan ma ka ƙi ka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya ma buƙatar ka, yinsa darajar ka ce ba darajarsa ba. Karɓar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da binsa alfarma ka samu ka bi jerin gwanon waɗanda suke tare da shi. Don haka in Allah ya sa kana cikin al'ummarsa kuma ya sa kana cikin mabiyansa, to kai ne ka ci riba, shi bai ci riba da kai ba. Ba za a zo ana ƙidaya a ce yau ƙuri'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun ragu saboda wane da wane sun ware sun ce ba sa yin sa ba. Gwargwadon yanda wani ya ƙi shi, gwargwadon yanda adadin waɗansu kuma suke yin sa. Wannan shine darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Alhali bayan Allah ya gaya mana cewa sauran annabawa kowane annabi da yi daraja zuwa ga mutanensa kadai ake aikansa. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi. Kowane annabi wa ila adin akhahum hudan, wa ila adin zuwa ga adawa kawai, wa ila samuda akhahum salihan. Kowane gari in an tura musu iya annabinsu nasu ne kuma na al'ummar zamanin ne. Kullama halaka nabiyun khalafahu nabi. Duk lokacin da wani annabi ya bar duniya sai Allah ya kawo wani annabin ya maye gurbinsa. Wancan da ya riga ya mutu ba zai ci gaba da samun mutane bayan shi baya nan ba, a'a wani mai rai ya zo ya ci gaba. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake da rai da bayan ya bar duniya yaushe ne mabiyansa suka fi yawa? Zamani suna ƙara nesa da shi, farin jininsa yana ƙara yawa. A lokacin da yake da rai na kusa da shi suna ƙinsa, a lokacin da baya da rai na nesa da shi kuma suna nemansa. Wannan ita ce daraja ta musamman da Allah ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wani annabi da ya same ta. Allah ka ƙara salati da salama ga fiyayyen halitta annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daraja ta biyu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya fifita shi akan sauran annabawa ta yadda ya zama dukkan mutane wato aka turo shi zuwa gare su, sai ya zama ba ma mutanen da suke zamaninsa kawai ba, a'a, annabawan bayan ma Allah ya ce su ma su yi imani da shi. Duk wani annabi yana da iya fawa ne akan kansa da mutanensa kawai, amma ba za a ɗora wa wato wani annabi daban irinsa shi kuma ya bi shi ba. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa dukkan annabawa imaninsu da darajarsu ba za ta cika ba har sai sun sallama imani kuma ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi a duniya da Allah ya turo face sai Allah ya sa shi ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda mu ma muke yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To dukkan annabawa su ma sun yi imani da Muhammadun Rasulullah. Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin sahihinsa daga Abdullahi dan Abbas, yana tafsirin ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin." Abdullahi dan Abbas ya ce wannan aya abin da take nufi shine babu wani annabi daga cikin annabawa da Allah ya aiko face sai Allah ya ɗauki alkawari da shi cewa zan baka annabta, amma ka yi alkawari kuma ka ɗauka a matsayin nauyin alkawari a wuyanka cewa idan kana nan akwai wani annabi na na musamman da zai bayyana. Idan da zai bayyana kana da rai, za ka yi imani da shi, kuma za ka tattara naka inaka da kai da mutanenka ku bi shi, kai ma ka zama cikin talakawansa, kuma za ka taimake shi akan da'awarsa, ba shi ne zai taya ka taka ba, sai ka yarda da wannan kafin Allah ya naɗa ka annabi. Abdullahi ɗan Abbas ya ce haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki alkawari akan kowane annabi. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka ambaci lokacin da Allah ya riƙe alkawari na annabawa gaba ɗaya. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, cewa littafi da hikima da zan baku, wato littafi da zai zama muku jagora, da hikima ta fassara wannan littafin da zan baka kai, idan na baka wannan, thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sannan daga baya sai wani manzon ya zo wanda zai gaskata abin da kai kake kai, to fa dukkan ku annabawa la tu'minunna bihi wa la tansurunna, kun yarda da cewa za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Sai sun yarda da wannan, sai Allah ya ce qala a aqrartum. Allah madaukin sarki sai ya la tu'minu wa la tansurunna, sai Allah ya tambaye su cewa kun yi ikrari, kun yarda da wannan, wa akhadhtum ala dhalikum isri, kuma kun ɗauki alkawari daga gare ni, alkawari mai girma cewa za ku yi hakan. Sai sun yarda, sai Allah ya ce qala fashhadu, to ku zama shaida da ku da mutanenku, wa ana ala zalikum mina shahidin, ni ma na yi shaida da kaina, wannan alkawari ne tsakanina da ku cewa idan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana za ku yi imani da shi. Sai su yi imani da shi din tun bai zo ba. Babu wani annabi da Allah ke sa a yi imani da shi tun bai bayyana ba sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan daraja ce ta musamman wanda babu wani annabi da Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓa bashi irin wannan. Kuma haka Allah Maɗaukakin Sarki yake sa idan annabin ya zo sai ya gaya wa mutanensa, ni na zo a matsayin annabi kuma manzo, amma idan Allah ya tayar da wani annabin kuma manzon, da ni da ku duka za mu bi shi mu zama talakawansa mabiyansa, sai mutanensa sun yarda kafin imaninsu yake cika. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne na al'ummar mu plus dukkan al'ummomi da suka gabata. Wannan shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Darajarsa ta uku ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ladabtar da mu kuma ya ladabtar da sauran annabawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba daidai yake da sauran mutane ba, ta yadda idan za a yi masa magana za a girmama shi, Irin girmamawar da babu wani mutum da ya cancanci cewa sai an yi masa haka. Shine Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa kiransa ba a Alƙur'ani da sunansa, kuma ya hana mutane su riƙa kiransa da sunansa. Amma dukkan annabawa Allah bai ɗora musu cewa mutanen su kar su kira su da sunansu ba. Kuma ba laifi ba ne idan annabi da shi da mutanensa suna binsa su iya ce masa ya annabi wane. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba a isa ba a zo gabansa a ce ya kai annabi wane, sai dai a ce ya kai annabi a yi shiru, ya kai manzon Allah a yi shiru. Amma ba za a iya ce masa ya kai Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama in dai gaba da gaba ne, ballantana a ce masa ya Muhammadu ko ya ɗan Abdullahi. Wannan ita ce daraja ta musamman da Abdullahi ɗan Abbas ya ce Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa kiransa da sunansa ba, ko a cikin Alƙur'ani ko ba a cikin Alƙur'ani ba. Idan Allah zai kira shi sai dai ya ce masa ya kai annabi na, ya kai manzo na, amma duk cikin Alƙur'ani babu ya Muhammad, sai dai ya ayyuhan nabi, sai dai ya ayyuhan rasul, sai dai ya ayyuhal muzammil, sai dai ya ayyuhal muddathir, amma ba za a ce masa ya Muhammadu ba. Shi yasa sauran annabawa Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa haka yake kiransu da sunansu a cikin Alƙur'ani. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alaik, ya Ibrahimu a'rid an hadha, ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilai. Amma Allah ba zai taba ce ya Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya ce mana mu ma kar mu ce masa ya Muhammadu. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku yarda ku sanya yadda za ku rinka kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda za ku rinka kiran junanku. A'a, shi sai dai ku masa ladabi ku ce ya annabi, ya manzon Allah, amma kar ku kira shi da sunansa. Sannan mutanen annabawa waɗanda suke mabiyansu, Allah bai hana su ba su rinka kiran annabinsu da sunansa, saboda a bambanta sauran mabiya da mabiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka je Allah ya ce mutanen annabi wane sun ce masa ya wane. Qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana. Qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik. Qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha. Qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Qalu ya Musa, qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Da kuma idh qala al hawariyuna ya Isa ibn Maryama hal yastati'u rabbuk. Kaji yanda annabawa mutanen su suke magana da su, wata maganar ma ta ta'annuti, amma ba wanda ya isa ya zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya Muhammadu, sai dai in wannan mutum arne ne. Amma dukkan masu imani waɗanda suka bi shi, Allah ya ce kar ku rinka kiransa da sunansa. Wannan daraja ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta musamman, wadda Allah Maɗaukakin Sarki bai ba wa kowa ba daga cikin annabawa. Allah ka ƙara salati da salama ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ƙara ƙaunarsa a cikin zukatanmu. Darajarsa ta gaba sallallahu alaihi wasallam ita ce wato yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi wato wani matsayi da Allah ya ɗaukake shi da shi na abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai taɓa yi wa wani annabi irin wannan kara da daraja ba. Ita ce abin da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na gayyata ta musamman da Allah ya aika masa, yana gida yana kwance, kawai sai mala'ika ya yi sallama ya ce da shi, ka tashi ka shirya, za mu yi tafiya. Ina za mu je? Ya ce za mu je wurin Allah ne. Allah bai taɓa yi wa wani annabi haka ba. Wannan shine tafiyar Isra'i da Mi'raji.
Malamai suna cewa babu wani abu da za ka gani a tarihi da zai nuna maka gaskiyar wato matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin Allah kamar ka dubi abin da ya faru a lokacin Isra'i da Mi'raji. Kai ka san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar sauran mutane ba ne, mutum ne ba kamar mutane ba. Ubangiji fa Allahu Rabbul Alamin, in ka dubi girman da Allah yake da shi, kuma ka dubi matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa shi ma bawa ne fa, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma wannan abdin Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mala'ika ya zo ya ce masa Ubangiji ya ce yana gayyatar ka yau a cikin daren nan kuma za ku gana da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ya fito ba wanda ya sani, suka fito bayan gari, ya bashi wani doki ya ce masa ka hau wannan dokin. Wannan doki babu irinsa, ballantana a ce za a kwatanta maka irinsa a hoto, ba a taɓa yin irinsa ba. Lokaci ɗaya Allah ya halicce shi, kuma da ya gama aikinsa aka ɓoye, ba a sake yin irinsa ba. Sunan dokin Alburak, ya fi alfadari amma bai kai asalin doki girma ba. Allah ya halicci wannan dokin ne saboda wannan asamin ɗin na rana ɗaya, kuma yana gamawa ya ɓace. Aka kawo shi, manzan Allah su salama ya hau kansa, suka tafi da mala'ika Jibril, suka haɗu a can a masallacin Baitul Maqdis a ƙasar Falasɗinu na yanzu da ka sani. Tsakanin Makka zuwa ƙasar Falasɗinu, wannan tafiyar idan za ka yi ta a irin wancan lokacin tafiya ce fa ta wata 2, idan za ka tafi akan abun hawa irin nasu na wancan lokacin. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan abun hawa na musamman, suka yi gudun da kafin kiftawa da bismillah in ji Bahaushe, sai gashi a ƙasar Falasɗinu, kuma gashi a ƙofar masallacin Baitul Maqdis. Allah ya ɗaukaka masallacin da a nan ne ya fara tashi, ya fara da'awarsa sama da kowane masallaci, shine Almasjidul Haram. Allah ya zo ya ɗaukaka masallacin da ya gina da hannunsa, shine Almasjidun Nabawi, shine na biyu. Masallaci na uku shine Masjidul Aqsa. Amma wannan Almasjidul Aqsan sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je shi ne shi ma a matsayin mai daraja kuma a matsayin shugaba, ba a matsayin mai ziyara haka kawai na gama gari ba. Lokacin da yake Makka shine shugaba, da yake Madina shine shugaba a masallacinsa, da ya je wancan masallacin ma sai ya je zuwa na musamman, duk wanda yake shugaba a masallacin a ranar ya sauka. Sai gashi a jikin masallacin ya ɗaure wannan buraƙar tasa, sannan mala'ika Jibrilu ya ce masa tafiya ba ta ƙare ba, sama za mu yi daga nan. Ya saba shi, ya goya shi, ya yi da shi tafiya irin tafiyar mala'iku. Wani zai iya cewa tafiyar da Alburak ya yi da shi daga Makka zuwa Madina, daga Makka zuwa Almasjidul Aqsa, ta yiwu jirgin sama a irin yanzu ko dai ya yi daidai da shi ko halama ya fi shi. To sai aka yi masa sama da irin wanda ya fi ƙarfin abin da ɗan adam zai iya kwatantawa na gudu na abin halitta. Sai Allah ya sa mala'ika ya saba shi ya je da shi zuwa sama. Tafiyar da za a yi daga nan, daga Makka zuwa Palestine, kowane ɗan adam gama gari yana iya irin haka a yanzu. Amma wane ne zai iya tafiya daga nan ƙasa zuwa jikin bangon sama? Babu wani wanda ya taɓa yin irin wannan tafiya a cikin bil adama, kuma yana da rai da gangan jikinsa da ruhinsa, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kadai. Duk wanda kaga ya je sama a irin wannan tafiya, to sai dai wanda zai je da ruhinsa kamar sauran annabawa bayan ya riga ya mutu, ko kuma Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, shi kadai da Allah ya ɗauke shi, shi ma ba wurin zamansa ba ne, zai je ya sake dawowa a nan, ya mutu a nan kamar kowa, kuma a binne shi a nan duniya. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi sai Allah ya sa aka yi masa wannan ɗaukaka, ba don saboda mutuwa ba, ba don saboda komi ba, sai don saboda ɗaukaka da daraja. Mala'ika ya saba shi kawai sai suka tafi zuwa sama.
Daga nan ƙasa zuwa sama, Abdullahi ɗan Abbas ya ce tafiyar shekara 500 ne. To amma tafiyar da aka yi da shi da mala'ika Jibrilu, tafiya ce irin ta mala'iku. Tafiya irin ta mala'iku, ya za ka auna ta? Idan mala'ika Jibrilu yana sama ta bakwai, yana saman saman bakwai a jikin Sidratul Muntaha, Allah ya ce masa je ka ce abu kaza, kana tsammani daƙiƙa nawa yake ɗaukansa kafin ya iso? Bari in kwatanta maka misali. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da Nana Khadija wata rana, kamar yadda shi da kansa yake faɗa. Yana zaune da Nana Khadija tun yana Makka kenan. Ya dawo ya zo ya zauna a inda yake ɗan zama a kusa da wato waje daga in ka shigo, kamar abin da mu a Hausa ake ce aljihun zaure. Ai akwai inda mai gida in ya zo zai ɗan zauna ko a sitting room kafin su kuma masu gida su ji mai gida ya shigo su je wurinsa. To Nana Khadija ta ji shi ya shigo, sai ta shirya wani ɗan abu da za ta kawo masa na asir, wanda ta matse wani abu na tsimi za ta kawo masa ya sha. Da ta tashi za ta yi tattaki daga inda take zuwa inda yake a cikin ɗakin zama na hutawarsa. Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, ya ce ga manzona ya zauna a wuri kaza, ga Khadija matarsa ta ɗauko abu kaza za ta kawo masa, kafin ta iso ka je ka ce wai Allah yana gaishe ta. Sai mala'ika Jibrilu ya iso, ya isar da saƙon, ya koma, ita kuma sai ta iso. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ya kake tsammani saurin mala'iku yake? Sai ta iso, sai ya ce Allah ya ce in gaya miki annallaha yuqri'u alayki salam, cewa Allah ya ce yana miki sallama ta gaisuwa. Sai ya ce mata mala'ika Jibrilu ne ya kawo wannan saƙon, kuma ya ce shi ma in raba da tasa gaisuwar in ce shi ma yana gaishe ki, amma ya koma. To irin wannan tafiyar fa aka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko jerin mala'iku ba kowa ke iya tafiya irin ta mala'ika Jibrilu ba, amma Allah ya sa an yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka je jikin sama ta ɗaya, ya ƙwanƙwasa. Masu gadin sama jikin inda ƙofa take suka ce wane ne? Ya ce Jibrilu ne. Saboda sun saba idan zai je shi a matsayinsa na shugaba ba sai ya ƙwanƙwasa ƙofa ba. Su kuma da suke jikin wannan ƙofa, ƙofa ce wadda take da wato protocol ilahi, wanda ba a taɓa ganin protocol a duniya irin na wannan ba, saboda ba wanda ya isa a buɗe masa wannan ƙofa sai a lokaci na musamman. Shi yasa aka ajiye mala'iku lokaci na musamman ɗin ashe yanzu ne. An ce da su kar ku buɗe sai idan wani ya zo wanda aka bashi appointment na musamman. Amma Jibrilu ai tun da dukkansu shine shugabansu, ai ya fi ƙarfin in zai je abu sai ya ce a buga masa. Amma yau sai ya kwankwasa, saboda an zo da bako, shi kuma nan ba gidansa ba ne, bai san yadda tsarin sama yake ba, ana so a nuna masa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Shine ya kwankwasa, sai suka ce wane ne? Yace Jibrilu ne. Suka ce tare da wa? Yace tare da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wa hal bu'itha ilaihi, an neme shi ne, akwai appointment ne? Yace kware akwai appointment. Sai suka ce to an ba mu umarni dama sai mai appointment na musamman za mu buɗe. Sai suka buɗe ƙofar sama. Manzon Allah sallama ya shiga, a nan ne ya haɗu da Annabi Adam. Aka sake irin wannan protocol a sama ta biyu, har aka je sama ta bakwai, sai an bi irin wannan protocol ɗin duk a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yazo yake faɗan ga abin da aka yi da shi. Wannan daraja kana tsammani yanzu don Allah, in ba don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai a wurin Allah ba, akwai wanda Allah zai masa irin haka? Bayan duk abin da aka yi, da aka je sama ta bakwai, sai zama kamar da duk ba a yi kallo ba. Sai da ya je sama ta bakwai ne ya je jikin Albaitul Ma'mur, inda Annabi Ibrahim alayhi salam yake kishingide a jikin masallacin. Ya ce masallaci ne na gani na mala'iku, wanda a kullum ranar Allah mala'ika 70,000 suke shiga su yi sallah a ciki. Ni yanzu don Allah in zaka kwatanta capacity masallacin, ya zaka iya kwatantawa ne kan?
Ni ka san girman mala'ika kuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na ga mala'ika Jibrilu wa lahu sittu mi'ati jinah. Na gan shi yana da fuka-fukai guda 600. Kullu janahin qad saddal ufuq. Kowane fuffuke ɗaya ya rufe sasannin sama gaba ɗaya. To kana iya cewa fuffuke ɗaya ya rufe sama. To fuka-fukai guda 600 ya nuna cewa mala'ika Jibrilu ya fi sama girma sau 600 kenan. Wannan fuka-fukan kenan ban da gangan jikin. To amma mala'iku ‘yan uwansa suna shiga masallacin su yi sallah su 70,000. Ya girma masallacin yake? Wannan duk a idon manzon Allah aka yi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka ce ziyara ba ta ƙare ba, za a ƙara gaba. Sai da aka je Sidratul Muntaha. Wata bishiyar magarya ce wadda ya ce shi ma ba zai iya kwatanta yadda take ba wajen kyau da banƙaye. Faghashaha ma ghasha. Abin da ya lulluɓe ta na ikon Allah ya lulluɓe ta. Duk wannan akan idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam girmansa ya kai a wurin Allah, wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kiɗime ba, bai ruɗe ba, bai rikice ba, kuma bai yi ƙauyanci ba, ma zaghal basar wa ma tagha. Ko da idonsa ma yana ganin nan ya haka ko ya yi haka, Allah ya ce bai yi haka ba, bai kau da idonsa ba, yana nitse a ko ina da aka je da shi. Wani aka ɗauke shi aka kai shi birnin da bai taɓa zuwa ba, kai wani ko a mafarki ya ga wani garin, in ya farka sai ya riƙa mamaki akan abin da ya gani a mafarki, balle wanda ya gani a zahiri. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je sama ta bakwai ya ga waɗannan abubuwa, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, amma ya zama ma zaghal basar wa ma tagha. To haka ya wuce har abin da kuka sani ya faru na magana da suka yi da Allah Maɗaukakin sarki, magana kai tsaye, laisa bainahu wa bainallahi turjuma, ba wani da yake tsaka-tsakiya. Allah Maɗaukakin sarki ya bashi sallah, ya rinka kai komo tsakanin Ubangiji da Annabi Musa. Wannan kawai zai nuna maka gata ta musamman da manzon Allah sallallahu alaihi yake da shi. Da ya zo Annabi Musa ya ce masa ka koma, an bashi sallah 50. Yanzu don Allah in ba ya yarda da kansa ba, Allah ya baka 50, kai kuma don wani ya ce maka ka je a rage, sai ka koma ka ce a ragen, ai ka san matsayin ka ya kai ne. Sai ya koma ya ce ya Allah muna neman ragi, sai Allah ya ce an rage maka 10. Ya dawo, Annabi Musa ya ce ka sake komawa a rage maka. Me yasa Annabi Musa bai ce Allah ka rage musu ba? Ya san shi ba zai iya ba, amma ya san manzon Allah zai iya, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya koma ya ce Allah a mana ragi. Ya ce an sake rage muku 10. Yanzu wannan kai komo ɗin da bai sa Allah ya yi fushi ba, kuma a cikin daɗin magana da girmamawa Allah ya yi ta masa duk abin da ya tambaya aka masa. Duk wannan yana saboda mu ne. Shi in an ce sallah 50 ba zai iya ba ne? Saboda wa yake haka? Saboda mu, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yi wa wannan tukuici irin tukuicin da bai taɓa yi wa wani ba a duniya daga cikin annabawa. Wannan shine daraja ta Isra'i da Mi'raji. Haka suka sake dawowa da waɗancan annabawa da ya haɗu da su a sama, da sauran annabawa waɗanda suke cikin kaburburansu fa, dukkansu Allah ya tattaro su, ya ce su haɗu a masallacin Baitul Maqdis. Akwai shugabansu yana zuwa, wanda da aka yi alkawarin nan da su a kansa, zai zo su haɗu da su. Kuma aka zo aka yi zama ta majalisar annabawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban majalisa. Sannan aka tada sallah, aka yi sallah ta girmama Ubangiji, ba sallah ta ibada irin wadda muka saba ba. Don a lokacin sun mutu, don haka sallah ba farilla bace a kansu. Sallah ce ta girmama Ubangiji. Aka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama taqaddam, yi gaba, kuma sai ya wuce gaban. Amfanin faɗa mana wannan yanzu, don Allah a ce wannan shine shugabanka, wannan shine mabiyinka, yanzu don Allah, Allah bai gama maka gata ba? A ce wannan da muke magana a kansa a ranar kiyama har kana sa ran zai jawo ka ya cece ka, har ya baka ruwa da hannunsa ka sha. Haba, ai kai ka tabbatar da cewa wannan kaɗai ya ishe ka ka ƙara imani, ka ƙara son manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk inda aka ce manzon Allah kana wurin, duk inda kuma aka ce manzon Allah ya hana, wallahi zaka guje shi, ko don saboda kar a zo ranar kuma ya ce baya yin ka. Wannan shine amfanin sanin khasa'isin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya daɗe ana karanta masa wani hadisi amma ya kasa aiki da shi. Wallahi mutum ya ji wannan daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kwadaitar masa da cewa yana so a ranar kiyama su haɗu da shi kuma ya kama hannunsa ya cece shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ceto na yana nan ga duk mutumin da ya mutu akan imani baya shirka da Allah, zan cece shi. Saboda Abu Huraira ya tambaye shi, man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyama, wa yafi cancanta ka cece shi ranar kiyama? Yace duk wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sidkan min qalbihi, da gaske ke a cikin zuciyarsa, yayi Ubangiji madaukakin sarki kuma yayi ni, zan cece shi a ranar kiyama. Ka ji wannan darajar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ka bari yayi ceto ba kai a ciki? Allah ya ƙara salati da salama gare shi, Allah ya ƙara mana sonsa da binsa. Khususiya ta gaba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce yadda Allah maɗaukakin sarki ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shine na ƙarshen cikin annabawa, amma Allah maɗaukakin sarki ya bashi waɗansu abubuwa na musamman waɗanda sauran annabawa bai ba su ba. Shi da kansa ya faɗa a cikin hadisin nan wanda Jabir ɗan Abdullahi ya ruwaito daga gare shi, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Yace ni Allah ya fifita ni da waɗansu abubuwa guda biyar waɗanda babu wani daga cikin annabawa da Allah maɗaukakin sarki ya bashi su. Yace abu na farko shine nusirtu birru'bi masirata shahr. Yace ni Allah ya bani kwarjini na cusa tsoro a zuciyar abokin gabana idan zan yi yaƙi da shi, kuma aka ba wa al'ummata a madadina su ma a bayana za su ci gaba da wannan. Idan na dimfari wani gari domin in yaƙe su da jihadi saboda Allah, to ko da daga inda nake zuwa garin ya kai tafiyar wata guda, to tun daga ran da na fara tafiya kafin in isa can za su fara jin tsoro da firgita a zuciyarsu ta yadda idan na je zan samu nasara a kansu, ba kawai sai na isa garin kafin daga baya ƙarfi na ya nuna ba. Kowane annabi idan ya je sai dai ƙarfinsa da shirin da ya yi da shi da mutanensa, in ya je kuma ya addu'a Allah ya taimake shi. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya jagoranci runduna ya dimfari wani gari na abokan gaba, to tun kafin ya isa garin da wata guda mutane za su rinka jin tsoro da firgita, ba san me yake razana su ba. Saboda haka idan ya je zai samu gaba ɗaya ba sa da laka, sai dai Allah ya bashi nasara a kansu. Abu na biyu da Allah ya bashi akan wannan shine ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tuhura wa tahura. Allah ya sanya mun ƙasa ko ina tana iya zama masallaci kuma tana iya zama wurin da za a yi alola ko wurin da za a yi tsarki. Dukkan annabawa a baya ba sa yin sallah sai dai inda Allah ya ce musu ku yi sallah a nan wurin. Sai dai kuma idan Allah ya keɓe ya ce musu banda masallacin na ba ku dama ku yi a nan wurin kaɗai. Kamar yadda mutanen Annabi Musa da kaje Allah Maɗaukakin sarki ya ce da su waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah. Saboda tsoron Fir'auna da halin da kuke ciki na tsanani ba za ku iya fita masallaci ba, na yarda ku yi sallah a cikin gidanku ya zama muku masallaci. Wannan kadai an musu na iya lokacin ne, in ba wannan lokacin ba ko ina za ka yi sallah sai dai ka je cikin masallaci, ba ko ina ya halatta ka yi sallah ba. In kai a wani wuri ba a masallaci ba, ba a karɓa ba. Sannan masallacin ba ko ina ake iya ginawa ba sai inda Allah ya ce a nan an shata ku yi masallaci, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi Ibrahim ya je ya gyara inda aka shata domin yin masallacin ɗakin Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt.
Ai alqawaid ɗin nan tun wanda annabi Adam ya shata, tun wanda mala'iku suka shata, ba za a iya canza wurin ba. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ce kana iya yin sallah a ko ina, duk inda masallaci ya sallah ta same ka, ka yi sallah. Kana tafiya akan hanya, lokaci yayi, kawai sai ka tsaya ka ga ƙarƙashin wata itaciya, ko kun ci abinci a wurin, ko kuna cikin daji a gonarka, kawai ka yi sallah a wurin. A da fa in dai lokacin sallah kana gona, sai ka bar gonar ka dawo gari, ka je ka yi sallah a cikin masallaci kafin ka koma gona. Amma darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta sa an sa ko ina a duniya ya zama masallaci. Shine ma'anan ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Sannan kuma ko ina kana iya taimama, duk inda ya same ka taimama ma wannan namu ne kadai, ba a ba wa sauran annabawa ba. Dole sai dai ka nemi ruwa ka yi alola. Amma shi sai aka sa masa a ko ina, fatayammamu sa'idan tayyiba, duk inda ƙasa mai kyau yake kawai buga hannunka ka ɗaga ka shafa hannu da fuska ka yi sallah. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa uhillat liyal ghanaim, Allah ya bani damar in an yi yaƙi an tara kayan ganima mu ci. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban, halal ne, ya halatta ku ci mai kyau. Amma annabawa a baya duk wanda aka yaƙi, in aka tara kayan yaƙi, in aka tara kayan ganima, sai dai a bari daga baya wuta ta ƙona, amma ba za a iya ci ba saboda kayan kafirai ne. Amma mu yana shiga hannun al'umma manzon Allah ya tsarkaka duk kafircinsa. Sannan daga ciki, wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nasi amma. Yace duk wani annabi idan Allah zai aiko shi, za a aiko shi ne zuwa ga mutanensa kadai, amma ni an aiko ni zuwa ga dukkan mutanen duniya, ba mutanen garin gari kadai ba kamar yadda ake turo annabawa a baya. Sai ne ce wa utitu shafa'a, ni kuma Allah ya bani ash-shafa'atul uzma, Allah ya bani ceto na kowa da kowa. Wannan yana cikin abin da zai zo cikin karatunmu na gobe in Allah ya so, na falalarsa akan dukkan mutanen duniya, domin ba annabawa ne kaɗai za su yi ceto ba, har da waɗansu ma daban. To abin da za mu yi na gobe kuma darajarsa akan dukkan sauran halittu gaba ɗaya, ba kawai annabawa ba. Don haka yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bani ceto na ash-shafa'atul uzma. Bari mu karkare da na ƙarshe, shine darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya bawa a na kusa da ƙarshe, shine darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa yana da mu'ujizozi irin waɗanda sauran annabawa suke da shi, sannan yana da irin waɗanda su kuma ba sa da shi. Kai kama sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wata mu'ujiza da Allah ya ba wa wani annabi, to Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda ta fita. Shi kuma Allah ya ba shi mu'ujizozi waɗanda ba wanda aka taɓa ba shi irinsu. Babban mu'ujizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alkhalida ita ce mu'ujizar Alƙur'ani. Duk wani annabi da kaga an ba shi littafi da Allah ya ce, wato annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya turo a baya ya ba su littafi, kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitab. Kowa Allah ba shi littafi, amma littafin Allah ce bimastuhfizu min kitabillah, an ɗora mishi shi da mutanensa su kiyaye littafin. In ba haka ba za a iya gurɓata shi, domin mutane matsiyata a cikin kowane al'umma za su iya zuwa da niyyar za su ɓata littafin Allah, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi ko min ba'di mawadhi'ihi. Amma Alqur'ani sai Allah ya ce wannan kan na ɗauke muku, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kuma ya zama Alqur'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu'jizatun khalidatun ila yawmil qiyama, ita ba za ta taɓa ƙarewa ba har zuwa ƙarshen zamani. Amma kowane annabi yana tafiya littafinsa shi ma ya tafi, sai a ɓata shi, a canza shari'ar, sai dai a ce wa waɗanda suke mutanensu a ce su su kare ta, in ba haka ba za ta lalace. Amma ko mu kare Alƙur'ani ko ba mu kare ba, ko mu yi masa hidima ko ba mu yi masa ba, wallahi Allah ya yi alkawari saboda darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai kare alƙur'aninsa. Wannan ita ce mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tafi kowace, kuma ita mu'ujiza ce ta ilimi. Mu'ujiza ta ilimi kuma tafi kowace mu'ujiza girma.
Shi yasa tun da aka saukar da Alƙur'ani ake ciro fa'idoji na ilimi, kuma har yau ba a gama ba, kuma Allah zai ɗauke kayansa ba a gama ba wallahi. Ba za a gama gano sirrin Alƙur'ani ba na ilimi, sai dai kawai a ci iya rabon abin da Allah ya sa ‘yan adam za su samu. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, har Allah ya ɗauke kayansa. Saboda Alƙur'ani ilimin Allah ne, lakin Allahu yashhadu bima anzala ilaika anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun. To wani zai ce, eh, Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama Alƙur'ani babbar mu'jiza. Kai, amma fa wasu annabawan fa, wani annabin fa da ya daki dutse kawai sai ya fashe, fanfajarat minhu ithnata asharata aina, sai ga ruwa ya fara fitowa har ido 12 daga dutse. Wani annabin fa da ya daki ruwa sai ruwan ya dare, fanfalaqa fa kana kullu firqin kattaudil azim. Kai, wani annabin kan ma fa ya ce wa ubri'ul akmaha wal abras, ya ce ina warkar da makaho, ina warkar da mai ciwon albaras. Kai, wa uhyil mauta bi idnillah, ina ma tayar da matattu da izinin Allah. Sai wani ya ce, cap, to Annabi kuma fa sallallahu alaihi wasallam ta ina yake a nan? Ba mu dai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daki dutse ya fitar da ruwa ba, ba mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tayar da matacce ba. To kuma mun ce kowace mu'jiza da Allah ya ba wa wani annabi, Annabi mu sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi sama da ita. Ta ya za ka amsa wannan? Gashi nan. Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam mu'jiza ta cewa ya daki sandarsa akan dutse, sai dutsen nan ya fashe, sai a ga ruwa ya fito, kuma ruwan har idanduna 12. Kad alima kullu unasin mashrabahum, ta yadda ba za a yi kokawa ba, kowasu mutane su zo su sha nasu. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Musa, sai Allah ya ɓuɓɓugar da ruwa daga hannunsa, saboda ba a taɓa jin ɗan adam hannunsa ya fitar da ruwan sha ba, sai dai ya fitar da jini ko ya fitar da ɗiwa. Amma an taɓa ji cewa dutse ya fitar da ruwa, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Don haka don Annabi Musa ya daki dutse, dutsen ya fitar da ruwa, tun kafin ya daki dutsen dama dutse yana fitar da ruwa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an yi tafiya ana neman ruwa, babu ruwa, na sha babu na sha, na alola babu na alola. Aka zo aka koka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce akwai mai ina ɗan ruwan da kuka ce akwai ɗin? Aka ce, ya ce a kawo. Aka kawo shi ɗan kaɗan, ta yiwu ba zai ishi mutum ɗaya ba, ballantana taron mutane da suke wurin, kowa yana jira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sa hannunsa a cikin ƙoƙon ruwan nan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce a kan idona ina ganin ruwa yana fita daga tsakanin yatsun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, famfo daga min indillah, min yadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka taɓa jin Allah ya yi wa wani annabi irin wannan? Ruwan nan ya taru, masu sha suka sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo ku ci albarkan ruwa mai tsarki daga Allah, masu alola su yi, masu wanka su yi. Duk wannan ruwan na hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka gani a idon suka ce mun sha, mun yi alola, mun yi wanka. Da nasa da na Annabi Musa wanne fi? Saura mana me? Saura na Annabi Isa. Babu wani annabi da aka bashi mu'jizar da ta jijjiga duniya, kuma yasa waɗansu akan wannan mu'jizar ma suka ruɗu ma har suka ce ya zama Allah. Za su ce to ai annabin ku shi duk abin da yake yi baya tayar da matattu, kuma ai in ba Ubangiji ba wanda zai tayar da matattu, don haka Annabi Isa ya zama Ubangiji. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi nuna wa mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaba ga Annabi Isa, sai Allah ya sa mu'jizozin da waɗansu annabawa suke yi Annabi ne yake yi da kansu, amma na Annabi Isa da aka fi ruɗuwa da shi a kai har waɗansu suka ɗauke shi annabi, sai Allah ya sa daga cikin talakawan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba su suka yi akan idonsa, ba ma sai shi yayi da kansa ba. Waɗancan dukkansu annabawa ne, kuma Annabi Isa sai da ya zama cikin ulul azm kafin Allah ya bashi wannan.
Amma sai aka samu daga cikin mu'jizozin Annabi Isa, sai Allah ya ba wa wasu cikin mabiyan manzan Allah sallallahu alaihi ba ma shahararrun ba suka yi irinsa. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito a cikin Sunan cewa Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi bakuncin wata mata da ita da ɗanta. Wannan mata da ta zo ta musulunta da ita da ɗanta, wani ɗan saurayi. Ta ce, na gudo daga cikin mutane na ne a cikin wahala da ƙangi da ƙyar, na zo na yi imani da kai kuma ni kaɗai ce, amma akwai wahala da tasku da na tsallaka kafin Allah ya kawo ni nan, na yi imani. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ba ta ɗaki cikin inda yake tara mata wanda suka yi imani, ya ba wa yaron ta ɗaki a cikin inda yake tara Ahlus Suffa. Ya ce ana nan sai mummunan yanayi na Madina sai sa wannan yaro ya kamu da masassara da ya kasa karko, sai faɗi ya mutu. Shikenan ɗan wannan matar. Kawai aka zo aka cewa Annabi sallallahu alaihi yaron nan ya mutu a cikin masallaci. Aka kawo shi, Annabi ya gan shi ya ce, Allah sarki, ku je ku yi masa wanka a shirya shi da sauransu. Wannan a Madina kenan. Aka ja ka yi wa yaro wanka, sai Annabi ya ce, ah, kun gaya wa uwarsa kuwa? Suka ce a'a. Ya ce a'a, ya za a yi haka? Ku je ku gaya wa mahaifiyarsa yaron ta ya rasu. Aka ja gaya mata, ɗan nawa ya rasu. Aka ce ai kwatsam kawai ya kamu da wani abu cikin dare, kawai gashi har ya mutu. Matan nan ta zo ta yi kuka a gaban manzan Allah sallallahu alaihi sallama, ta riƙe kafar yaron nan tana jijjigawa, tana, ya Ubangiji na, ya zaka mun jarabawar da ba zan iya ɗaukawa ba? Ya Allah, ka sani na bar cikin wahala da ƙangi saboda in zo in yi imani da kai da annabinka. Ya Allah, kar ka jarrabe ni da jarabawar da ba zan iya ɗauka ba. Wannan yaron shine raina, wannan yaron shine zaman lafiyata. Idan ka ɗauki wannan yaro, ya Ubangiji, to ka ɗora mun jarabawar da shi kan ba zan iya ɗaukawa ba. Duk jarabawar da ka ɗora mun akan imani na iya tsallakewa, wannan kan ba zan iya ba. Tausayin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji na wannan matar, da albarkacin wannan tausayin nasa na rahmatan lil alamin, sai Allah ya nuna wa duniya cewa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan matar ta yi imani da shi, don manzan Allah sallallahu alaihi ya faranta mata rai, wallahi sai Allah ya sa wannan yaron ya tashi. Tana jijjiga shi kawai sai kafarsa ta fara motsi, kawai sai yaro ya tashi ya zauna. Manzon Allah ya ce, tashi ka je ka ci gaba da harkokinka. Anas ɗan Malik ya ce wannan yaro ya rayu har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya yana nan. Wannan matar ta ci gaba da zama tana kallon yaronta da ya zama mata qurratu ain, har sai da ita ta mutu ya binne ta kafin shi kuma yaron daga baya ya mutu. Shi Annabi Isa in an kama masa sai ya ce wa uhyil mauta bi idnillah, sai shi da kansa zai yi addu'a. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ma ci yayi addu'a ba don Allah ya faranta masa rai akan wannan matar aka yi, ko sunan matar ma ban sani ba. Wai don ka gane cewa a cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙasa ma za a iya samun wanda Allah zai kawo abin da sai cikin manyan annabawa ake basu, amma a kan idon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai sa wata daga cikin talakawansa ta yi. Wannan albarkacin wane ne? Albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas ɗan Malik ya ci gaba da cewa yana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa muka gane na darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da inda a cikin Banu Isra'ila ne ya faru sai kaji ya cika duniya. Ya ce amma a lokacin Umar ɗan Khattab aka tada wata runduna za ta je yaƙi. Ya ce ni ina cikin rundunar da take ƙarƙashin Al'ala Alhadrami. Ya ce muka ga wani abun mamaki wanda sai a cikin Ƙur'ani muke ji annabawa sun yi irin haka, wani abu ma ba mu ji ma wani annabin yayi ba, amma Allah ya ba wa wannan Al'ala Alhadrami daga cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce muna tafiya yaƙi sai abokan gabanmu suna gaba, sai aka zo ruwa, mu kuma ba ma da jiragen ruwa, ba ma da komi sai raƙumanmu da dawakanmu. Ya ce abokan gaban nan suka ɗauki jirgin ruwa suka hau a cikin wannan tekun, Suka yi gaba, mu kuma muna neman su akan ko mu ko su, dole sai mun haɗu da su, sai an cika aikin Allah a kansu. Ya ce da suka hau jirgi suka tafi, sun ɗauka sun tsira tunda a cikin ruwa ne, ya za mu yi, ba jirgin ruwa. Ya ce Al'ala Alhadarami ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Aliyu, ya Azim." Ya kira Allah da sunayensa, ya ce, "Ya Ubangiji, mun zo aikinka ne, kuma mun zo cika aikin annabinka ne. Ya Allah, ka ba mu dama mu cika wannan assignment ɗin, ba za mu koma ba sai mun gama. Waɗannan mutane sai sun gane cewa kai gaskiya ne kuma annabinka gaskiya ne. Ya Allah, ga munan." Ya ce wa mutanensa, "Haya!" Ya sa dokinsa a gaba kawai, ya ce a shiga cikin ruwan. Anas ɗan Malik ya ce, wallahi haka muka shiga cikin ruwan nan da dawakanmu. Kana jin dawakai suna sukuwa akan ruwa, kai ka ce suna tafiya akan dutse ne. Kana jin ƙaran ƙwafaton doki akan ruwa na wal'adiyati dabahan falmuriyati qadaha. Yace ko shiga, ya ce ko taka, ko kofaton ya rinka nitsewa a cikin ruwan, kaga ruwan yana tashi baka ji, kana ji kamar akan dutse muke tafiya. Yace haka muka riƙa gudu, mutanen nan suna gani kamar a mafarki ne suka ga muna isowa. Yace haka muka same su a tsakiyar teku, kuma wallahi haka aka yi yaƙin nan a tsakiyar teku, muna sare mutane muna jefa su a ruwa, haka aka gama. Kuma ya ce ba za mu ɗauki jirgin ruwan ba, mu sake komawa akan dawakanmu. Wannan don Allah ya nuna mana idan Annabi Musa alaihi salam ya zo ya ga Fir'auna, Fir'auna yana binsa zai tsira, sai ya daki ruwa, sai ruwan ya tsage biyu, sai ya shiga ta ƙarƙashin ƙasan, ruwan sai da ya matsa. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya yi tukuici wa al'umarsa da samun darajar da ko Annabi Musa shi ba a bashi ba, domin Annabi Musa ba addu'a ya sai taka ruwan ya wuce ba, a'a, addu'ar da ya yi fanfalaka sai da ruwan ya tsage ya jira tukun kafin Allah ya ce masa ya shiga. Amma waɗannan ba su jira ruwan ya tsage ba, kuma manzan Allah ma baya wurin sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya yi masa irin abin da bai yi wa Annabi Musa ba a cikin talakawansa kawai. Wannan shi zai nuna maka cewa darajarsa da mu'ujizarsa ta ɗara ta dukkan annabawa. Za ka ji irin wannan misalan akan kowane annabi. Duk wata mu'ujiza da kaga Allah ya bawa wani, to za ga ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi ta kowa. Wani zai ce ai Annabi Yusuf yana da kyau kuma Allah bai taɓa yin kyakkyawa irinsa ba. Baka ga manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda ya taɓa ganin Annabi Yusuf ya ji cewa Annabi Yusuf ya masa kyan da bai taɓa ganin irinsa ba, in zai ba da siffa, har mace ta yanka hannunta yana zubar da jini ba ta sani ba saboda kyansa. To shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kyansa irin na daraja ne, irin na haiba ne, ta yanda ba za ka gan shi kuma ya zama ka yi santin da zai sa mata har suna haka ba. Idan ya zama kyan irin haka ne, ai kyan ya zama kuma babu daraja da kima da har zai iya sa a yi haka. Shi yasa kyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in dai ka gan shi sai dai ka ƙara nutsuwa ka sunkuya kawai. Amma Annabi Yusuf falamma ra'ainahu, sai dai a kura masa ido har ana yanka hannu ba a maga hannun ba, amma ba wanda yake iya cika ido da manzan Allah sallallahu alaihi. Don haka shi kyansa irin na haiba ne. Dukkan manya-manyan sahabban nan fa sai in an je lahira ne za su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sosai su cika ido da shi. Amma wallahi a nan duniya bayan ya rasu ana tambayar su ya yake, sai dai a ce a rinka tambayar yan ƙananan nan, su suke iya ganin sa sosai. Amma mu in ka gan shi sai dai ka sunkuya wallahi. Shi yasa daga cikin sigaru sahaba ne aka samu waɗanda suka yi bayani sosai a kansa. Shine har wani zaka ji ya ce wata rana da daddare Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwashi wanka, ya sa wani kaya, set ɗin kaya mai jaja, amma yana da layi-layi a jikinsa na stripes. Sai ya sa kayan nan sama da ƙasa. Ya ce ya fito da daddare ana farin wata. Ya ce sai in kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai in ɗaga ido in kalli farin wata. Ya ce wallahi sai na gane manzon Allah ya fi farin wata kyau.
Wanda suka saba ganinsa kenan. Kai yanzu in ka ga manzon Allah, ya kake ji zaka gan shi? Allah ya ƙara salati da salama gare shi. Mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi sallama ta gaba, kuma wadda ita ce ta ƙarshe, dangane da wato yadda Allah ya fifita shi akan sauran annabawa, shine yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa al'ummar za su ci albarkacin darajarsa akan annabawan, su kuma sai su zama sun fi sauran mabiyan annabawan saboda cin albarkacinsa. Ai duk annabawan iya darajar su, iya darajar mutanensu. Mutanen Annabi Ibrahim sun fi mutanen Annabi Musa, kamar yadda Annabi Musa Annabi Ibrahim ya fi shi. Mutanen Annabi Musa sun fi mutanen Annabi Nuh misali, kamar yadda Annabi Nuhu Annabi Musa ya fi shi. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, to mu ma al'ummarsa mun fi kowa. Wannan ita ce wato darajar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan sauran annabawa, ta yadda mutanensa suna daidai da darajarsa ne. Ɗaya daga cikin wannan wanda da shine za mu cika, kuma shine babban abun albishir a gare mu a nan, shine yadda da yardar Allah waɗannan darajoji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in Allah ya yarda, za mu ci amfaninsu. Ga kaɗan daga cikin yadda za mu ci amfaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Nahnu al-akhiruna min ahli dunya wal awwaluna yawmal qiyama." Ya ce mu ne na ƙarshe a nan duniya a zubin jerin gwanon annabawa, ni ne na ƙarshe, mutane na su ne na ƙarshe. Amma a ranar kiyama fa za a juya abun ne, ni ne na farko da ni da mutane na kafin sauran annabawa su bi mu a baya. Ya ce almuqda lahum qabla al-khalaiq, mu ne makarshe da muka yi aiki, su sun riga mu yin aiki, amma in aka zo ranar kiyama sai an fara auna namu aikin, suna jiran mu, an gama da mu kafin daga baya a zo kansu. Ka san mutanen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa son bin layi, to kuma Allah ya cika musu wannan gori, Allah ya cika musu wannan daraja. Dama ba ma son bin layi, ba ma son jira, komi mutum ya fi so ya gan shi a gaba. To wannan abun da muke son Allah ya ba mu, in an jira ranar kiyama ba za mu jira kowa ba, sai an gama da mu, sauran suna jira. Ya ce wa nahnu awwalu man yadkhulul janna. Kuma bayan an gama hisabin ba za a ce mu jira sauran su gama, tunda sun riga mu aiki kuma sun riga mu mutuwa, su fara ɗanawa kafin mu zo ba. A'a, mu ne za mu fara shiga aljanna kafin sauran su biyo baya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana awwalu man yatruqu ala babil janna. Ya ce an gama shirya aljanna tsaf, Allah ya ce a shirya za a fara shiga. Ya ce ni ne wanda zan zo na farko in kwankwasa ƙofar aljanna. Sai a ce waye? Zai ce ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce bika umirna, dama mun an ba mu umarni cewa kar a buɗe sai ka zo. Sai a buɗe ƙofar aljanna, da tana rufe, ana buɗewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ciki, an gama shiryawa, a ce zai ce bismillah. To kaga ma mun ci albarkacin wannan daraja. Imamu Muslim ya rawaito wannan daraja ta gaba tamu da Allah maɗaukin sarki ya ba mu mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine bayan mu za mu riga shiga, sannan mu ne za mu yi kaka gida, mu za mu fi yawa, ta yanda duk lokacin da kaga mutum biyu a aljanna to ɗaya ɗan al'umman manzan Allah ne. Bi ma'ana mu za mu ɗauki 50% ɗin wato yawan vacancies ɗin aljanna, al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama su za su ɗauki kashi 50 cikin 100. Wata rana ne Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, Imamu Muslim ya ruwaito, ya ce ana zaune manzan Allah sallallahu alaihi ya fito ya ce mutane albishirinku, ya ce kuna so a ce Allah ya ba ku ku zama ku ne ɗaya bisa hudun 'yan aljanna gaba ɗaya, ku zama ku ne za ku kwashi kashi 25 na 'yan aljanna? Sai sahabbai suka yi kabbara, ya ce fa kabbarna. Sai manzon Allah sallallahu ya ce to in za a ƙara muku, kuna so ku zama za ku ɗauki ɗaya bisa ukun 'yan aljanna? Suka sake kabbara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya ce, "Inni la'arju an takunu shatara ahlil janna." Ya ce, "Ina muku fatar ma in Allah ya so, ku ne za ku ɗauki kashi 50 cikin 100 na 'yan aljanna gaba ɗaya." Don haka in aka shiga aljanna ka leƙo, duk inda ka ga mutum biyu, to ɗaya ɗan al'ummar manzan Allah ne. Yanzu don Allah, al'ummomi nawa Allah ya a baya? Amma mu zo Allah ya sa duk mu wuce su. Saboda wani annabin fa zai tashi a ranar kiyama wa laisa ma'ahu ahad, bai da kowa. Wani zai tashi shi da mutum ɗaya, wani zai tashi shi da mutum biyu. Wanda ya tashi da mutane da yawan, shi ma Allah ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Wanda zai fi kowa yawan mutane bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Annabi Musa alaihi salam. Amma dukkansu idan ka tara su tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, da su da annabawan gaba ɗayansu, za su ɗauki ɗaya, mu kuma mu ɗauki sauran ɗaya. Wannan shine albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa da mu muka samu. To akwai ƙari ma. Bayan wannan darajar, sai kuma darajar da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama albarkacinsa, ta yanda zai zama a cikin al'ummarsa ne za a samu waɗansu mutane guda 70,000 waɗanda za su shiga aljanna ba tare da an yi musu hisabi ba. Kowa zai shiga aljanna, wallahi sai an yi masa hisabi, sai an yi bincike, ya kai kaza, yaya aka yi, wane ne, a gama a yi shari'a tukun, a ga ka ci shari'ar kafin a ɗauka a baka. Amma al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai musu award na musamman a ranar kiyama. Sai a riƙa kiran sunansu suna fitowa, a riƙa kiran sunansu suna fitowa, sai an kira mutum 70,000, kuma a cikin al'ummarsa ne kaɗai. Ko da a cikin wata al'ummar wani ya yi wani aiki irin wannan fa ba za a bashi ba, dole sai an bincike shi kafin ya shiga. Kowaye ne shi fa, ka tuna da darajojin waɗansu a baya waɗanda ba annabawa ba, amma wallahi sai an masa hisabi kafin ya shiga. Amma albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a cikin mutanensa akwai waɗanda ba ma waɗansu shahararru ba ne, za su samu shiga aljanna ta hanyar ko hisabi ba za a musu ba. Ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, sai wani wanda baka saba jinsa ba sai ya miƙe ce, "Ya Rasulallah, ud'u Allah an yaj'alani minhum." Sunansa Ukasha ibnu Mihsan. Ya ce, "Ka roƙa mun Allah in samu." Ba aikinsa ne ba zai sa ya je ba, albarkacin waye? Addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce, "Anta minhum, an baka." Kuma wallahi yana ciki. Ka taɓa jin wani hadisi an ce maka an Ukasha? Ka taɓa jin, ka saba jin sunansa a cikin waɗanda suke gaba gaba a wurin yaƙi ko wane ne? Amma haka kawai ya samu, tunda manzon Allah yana wurin ya ce, "Anta minhum," wallahi huwa minhum. Shikenan. Ba wani annabi da Allah ya bashi irin wannan, ya rinka zaɓen mutane ma ya ce kai kana ciki, kuma Allah ya bashi wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine girman mu. Mu bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa, sai mu samu daraja a wurin Allah. Yawan girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan darajarka a wurin Allah. Kuma yawan yadda ka bi shi da yawan yadda ka ƙaunace shi, yawan yadda za ka samu tagomashi a wurin Allah a ranar kiyama. Allah ka ba mu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya zama daidai cikin zancen mu, Allah ya ba mu lada, ya sa mu yi aiki da shi. Wanda ya zama kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.